الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Wato yau shine ranar 17 ga watan 2 shekara 2026 miladiya, amma in ji malaman tarihi.
Haka yake.
Za mu ci gaba da tafsirul Qur'ani bil Qur'an a wannan tasha ta Masussuka Media. Yau muna sumuni na 335 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ahzab, sura ta 33. Za mu tashi daga farkon aya ta 18 zuwa ƙarshen aya ta 24 biznillahi ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Da kyau.
قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum. Kun san muna magana ne a cikin Suratul Ahzab. Suratul Ahzab kuma tana labari ne dangane da abubuwan da suka faru na jihadi. Kamar yadda muka ce, dukkan ayoyin jihadi suna magana cewa an yi izini ne ga masu imani, ba a yadda cewa su a zo a yaƙe su, a hana su addini, a kashe su ba.
Gaskiya ne.
Amma su an hana mutum ya je ya tada fitina ko ya takali faɗa. Hamma akwai dama da aka ba da ta in aka yi maka abu ka yi haƙuri, sai in mutum kaga ya ƙure wuri ya ce to zai zo ya far maka, to wannan kuma addinin Musulunci ya baka dama ka kare kanka.
Gaskiya ne.
Shine fa man i'tada alaikum fa'tadu alaihi bi misli ma atada alaikum.
Fa ta duwa alai. Gaskiya ne.
Duk wanda ya ƙetare maku iyaka, to an ba ku izini kuma ku ƙetare mashi iyaka. Sannan wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi.
Fa Gaskiya ne.
Idan aka yi maku abu, to ku rama gwargwadon abin da aka yi maku. Duk wannan dama ce ta kariya kai.
Gaskiya ne.
Kada ya zamto kowa ya rena al'ummar musulmi, za a iya cutar da su haka kawai. Sannan wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum. Ku yaƙi cikin yaɗa hanyar Allah. Wa za ku yaƙa? Allazina yuqatilunakum, masu yaƙakku. Kenan ku din sai aka ce wala ta'tadu, kar ku ƙetare iyaka. To yadda tsarin yake shine, idan ya zamto su kafirai sun ci gaba da takalar al'ummar musulmi, taimakon a yi a cikin gari a cutar da wasu waɗanda su ba su da wannan ra'ayin, ba su ji ba, ba su gani ba, wasu ma sun yi imani sun ɓoye imaninsu. Shine Allah mai girma ɗaukaka yake ba da labarin cewa ai walau la rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an tad'uhum fatusibakum minhum ma'aratun bighairi ilm liyudkhila Allahu fi rahmatihi man yasha law tazayyalu la'azzabna allazina kafaru minhum azaban alima.
Gaskiya ne.
To sai Allah ya ba da dama a fita wajen gari a fiddare ne kafiran da ke takala ku a ce to a yi mahaɗa. Sai Allah ce qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum. Allah ya san waɗanda suke sa ma wasu rauni, suke hana su hita daga cikin ku.
Gaskiya ne.
Mu'awwiqina, masu sa rauni kenan. Kamar yanzu misali a Larabci in ka ce i'aqatun jasadiyya, ka ce rauni irin na jiki, kamar mutum ya tsufa tukub, jikin shi baya da ƙarfi. Za a iya cewa kuma i'aqatul basariyya, idan idanun mutum suka yi rauni, irin bai gani fayau ɗin nan. Za a iya cewa kuma i'aqatun sam'iyya, idan mutum kunnuwan shi ba su ji sosai, sun yi rauni. Za a iya cewa i'aqatun aqaliyya, idan mutum hankalin shi ya rauni, yana sama sama. To shine shi ma almu'awwiqin su ne masu cusawa mutane rauni, su sassabtar da su, su hana su fita.
To.
Wal qa'ilina li ikhwanihim, da masu cewa ƴan uwansu halumma ilaina, ku zo nan wurin mu, saboda haka in kuka zo nan kun tsira. Wala ya atuna ba'sa illa qalilan, ba su iya zuwa yaƙi sai dai dan abin da ba a rasa ba.
To.
Kenan akwai waɗanda su aikin su su sassabtar da mutane duk wani abu da za su yi na alkhairi, to akwai masu suga.
Gaskiya ne.
Duk wani abu da ka sani za ka yi na addini, akwai abin da in za ka yi shawara wani ba za ka yi shi ba.
Ƙwarai ko.
Kai ba addini kaɗai ba, duk wani abu na ci gaban ka ma akwai wanda in kai shawara da shi ba za ka yi wannan abun ba. Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina, Allah ya san waɗanda suke sanyawa mutane rauni, masu tsorata su, wal qa'ilina li ikhwanihim, da masu cewa ƴan uwansu halumma ilaina, ku zo nan wurin mu. Wala ya'tuna al-ba'sa, ba su zuwa jihadin nan illa qalilan, sai dai dan abin da ba a rasa ba. Sai Allah ce
أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير.
Da kyau.
أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم.
Ce yaya?
وكان ذلك على الله يسيرا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ashihatan alaikum, ba su so wani alkhairi ya same ku. Fa'iza ja alkhawfu, idan kuma tsoro ya zo, ya zama wasu sun taho za su kawo maku hari daga cikinsu, ra'aitahum, zaka gansu, yanzuruna ilaika, suna kallonka, taduru a'yunuhum, idanuwansu suna jujjuyawa. In an ce taduru, daga na aka samu daura inna buyuta na aura da aka ce can wurin, to can aka ce wa ma hiya bi auratin in yuriduna illa firara, wato munafukai ne, gudu kawai suke so su yi. To in aka ce taduru a ayunuhum, kaga a harkar kasuwanci Allah ce akwai wanda ba sai kun rubuta ba, wanda ya zama Tudiruna ha bainakum, kuna jujjuya kasuwanci ne a tsakaninku.
Tudiruna.
Na khasha an tusibana da'ira, wato abin da ke juyowa, ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To shine na sai aka ce taduru a ayunuhum, idanuwansu suna jujjuya, wato suna zare ido. Kallazi yughsha alaihi min al-mauti, kamar waɗanda suke suma, kamar wanda a can wani karatu ake cewa ka annahum yusaquna ila al-mauti wa hum yanzurun.
Wa hum
Yanda ka san mutum ne ga mutuwa tsaye a kora shi a ce wajen mutuwa, ga kura ta buɗe baki a ce za a kora shi, ko zaki ya buɗe baki a ce za a kora shi, ko a ce wuta ce hurarra a ce ta yi fada, ka san sai inda ƙarfi ya ƙare.
Gaskiya ne.
Kuma za a ga togiya iri-iri.
Dole ne.
Sai Allah ce to su ma munafukai haka ne, in aka ce masu to tunda kafirai sun ci gaba da takalan mu za a fidda ne a tafi wurin yaƙi, sai Allah ce a'a, za ka gan su ra'aitahum yanzuruna ilayka, da ka faɗi za ka ga sun ma duru-duru suna kallon ka. Taduru a'yunuhum kenan, idanuwansu suna jujjuyawa, kallazi yughsha alaihim al-maut, yanda ka san an ce ku tai wurin mutuwa, kamar waɗanda ake lullubewa da mutuwa, shine ma'anar shi, kamar masu suma. Mai suma ai shine zaka ga gaya kana kallon shi amma shi bai kallon ka.
Ƙwarai kuwa.
Wa tarahum yanzuruna ilayka Wa hum la yubsirun.
Wa hum la yubsirun.
To mai suma shine gaya ka kalle shi amma shi idanuwan nan nashi ba kai yake kallo ba, wata duniya yake gani daban. Shine ma'ana kallazi yughsha alaihi min al-maut. Fa iza zahaba al-khawf, amma idan tsoron ya tafi, shine waɗancan waɗanda suka kawo muku hari suka tafi, salaqukum bi alsinatin hidadin, za su haɗu da ku da kaifin halshe, daga laƙiya ne salaqukum.
Ƙwarai kuwa.
Za su haɗu da ku bi alsinatin hidadi, da zaƙin baki, shine kaifin halshe, ashe hatan alkhairi, amma ba su fatan wani alkhairi ya same ku. Amma idan ana cikin zaman lafiya zaka ji sun zo wurin ku suna maganganu masu daɗi, suna nuna tare suke da ku. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce ula'ika lam yu'minu, waɗannan ba su yi imani ba.
Allahu akbar.
Saboda haka fa ahbata Allahu a'malahum, dukkan ayyukansu Allah ya bata su, domin su a lokacin da ba a cikin girgiza to mutanen kirki ne, ana kyakkyawan mu'amala da su, ana maganganu, ba a gane ma matsayinsu. Don haka yaushe ne za a fahimce su? Idan aka samu matsala. In aka samu matsala to a daidai lokacin za su guje ku, amma kuma da matsalar ta kauce za su yi sauri su dawo kuma su yi zaƙin baki, su yi maganganu. To wannan haka yake. Duk mutumin da Allah ya ba wata daraja, ya ba wata kima, to za yi ga munafukai iri-iri, ba lallai sai a ɓangaren addini ba.
Gaskiya ne.
A ɓangaren harkoki ma na rayuwa za ka ga shi idan kana da shi to nan ne kuke kyakkyawan mu'amala, in babu kuma to kuma shi kenan magana ya ƙare.
Gaskiya ne.
Ya sa amma sai ta yi wuya. Ya ce yaya?
Wa kana zalika ala Allah.
Kana zalika ala Allah yasiran, a wurin Allah mai sauƙi ne mutum ya yi mummunan aiki Allah ya bata ayyukan shi. Sai ce
يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا.
wa iyya walau kanu Yahsibuna al-ahzaba, a wata kira yahsabuna al-ahzaba, suna tsammanin waɗannan ƙungiyoyi lam yazhabu, ba su riga ma sun tafi ba. Wato su munafukan kenan, waɗanda su suna tsammanin waɗancan kafirai da suka kawo hari to suna tsammanin ma ba su tafi ba, gani suke kamar sun lallaɓe a wani gefe. Wa in yatil ahzabu, idan ƙungiyoyin suka zo, ya waddu, zaka ga suna guri suna cewa law annahum baduna fil a'rabi, ina ma dai suna can ƙauye, can cikin nisan daji kawai, zaman karkara, yas'aluna an anba'ikum, sai dai su riƙa tambayar labarin ku, suna cewa ya labarin manzo Allah, na ji an ce an yi ta ko. To su abin da suke fata kenan, saboda tsabar lalacewa gani suke ina ma a ce su kwata-kwata ba ma gari ɗaya suke da manzo Allah ba, ina ma su ƙauya, sai dai in abu ya faru dai su riƙa tambaya su ji me ake ciki.
Saboda shi munafiki kullum shi dai abin da ya fi so ya zama in ma imani zai ya zama kuke da nasara, amma in dai jarabta ce to shi bai yarda da ita. Shi abin da wani bai yarda da shi ba shine a yi hawa da shi, amma ya yarda in za a sha gangara ya zo.
da shi za a yi.
Baka ga ko siyasa ba wani bai yarda, buƙatar jajircewa.
Gaskiya ne.
Ana da buƙatar jajircewa. In an jajirce nan ake samun cin nasara. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce za su ji suna cewa yawaddu, za su yi gurin lau annahum, ina ma dai baduna, suna can ƙauyuka, fil a'rabi, a cikin larabawan ƙauye. In aka ce arab shine larabawa irin na ƙauye guda ɗaya, sai a ce arabiyun shine balarabin ƙauye. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Sai Allah mai girma ɗaukaka ce yas'aluna an anba'ikum, za su ji ina ma ba su nan, suna can ƙauye suna tambayar labarin ku, suna cewa ya mi ake ciki. Walau kanu fikum, ko da suna cikin ku, ma qatalu illa qalilan, ba su iya yin yaƙi sai dai kaɗan ɗan abin da ba a rasa ba. Sai Allah ya ce
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah mai girma ɗaukaka ce laqad kana lakum fi rasulillahi, kuna da kyakkyawan koyi a cikin lamari na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iswatun hasanatun, a wata kira uswatun hasanatun, wato kuna da kyakkyawan koyi ga Annabi Muhammad. Shi Annabi Muhammad shine hujja a addinin Musulunci.
Gaskiya ne.
Da kaga yayi abu to kawai ka yi shi. Shine ma'anar laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun ko kuma uswatun hasanatun da yadda ka karanta. Kenan mutane, yamcin mutum shine in yi abu za a tambaye shi a ce ina hujja?
Gaskiya ne.
Me ka dogara da shi? Saboda haka duk abin da ka yi a addini akwai dama a tambaye ka, a ce to me dalilin ka, me hujjarka? Amma shi manzo Allah in yi abu a addini shi ba a tambaye shi hujja, shi din shine hujja. Yin abun nan da yayi to shi ya nuna wannan abun addini ne.
Gaskiya ne.
Shi yasa aka ce ku yi koyi da shi kawai, da kun ga yayi abu a addinance to wannan abun haka yake. Shi yasa maimakon bayan ya gaya muku sai ya ta karanta muku ayoyi kuma yadda koda baya raye kun ga yana yi kuna yi, to wannan abin da yake gaya muku kuma yana nan rubuce yana karantar da ku. Shine wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata.
Gaskiya ne.
Yana koyar da ku yadda abun in manzo Allah ba nan ga nan ya karantar da ku shi. Shine dalilin da yasa ya ban muku littafi. Summa awrasana alkitaba allazina istafaina min ibadina.
min ibadina.
Kuma da ya ban muku littafi tunda shi an aiko shi kafatan linnasi ne ga duk al'ummar duniya, to ta yiwu kai yaren da kake ji ba yaren Qur'anin ba ne, ba Larabci kake ji ba.
Ƙwarai ko.
Kila kai Bayarabe ne ko Bahaushe ne ko Inyamuri ne ko Bature ne ko Tangale ko Waja ko Jukun. To kowane yare ne kai, sai Allah ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa.
Ƙwarai ko.
Allah ce mu muka halice ku namiji da mace, an yi ku maza da mata. Waja'alnakum shu'uban, kuma muka sanya ku yanki yanki ne, kowane ɓangare akwai irin yankin su, wasu suna yankin Asiya, wasu suna Turai, wasu suna kaza. Wa qaba'ila, kuma Allah sai sanya ku kabilu daban-daban, akwai Hausawan, akwai Larabawa, akwai Turawa, ga sunan iri-iri. Sai Allah ce me dalilin da aka yi ku haka? Sai Allah ce an yi ku haka li ta'arafu, dan ku fahimci junanku. Shine kai Bahaushe idan ka tadda Bahaushe dan uwanka, in kai mai magana zai fahimce ka. Idan kuma ka haɗu da wani wanda bai jin wannan yaren naka, to in aka samu wani a tsakani yana jin wancan yaren, yana jin wancan yaren, to zai iya sada ku. In kai ma wannan bayani sai wancan ya ma wancan bayani.
Ƙwarai ko.
Sai aka ce to an yi wannan lita'arafu dan ku fahimci juna. Saboda haka tun da littafin an saukar da shi da Larabci, to sai a samu wanda shi kuma yana jin Larabcin kuma yana jin yarenka.
Gaskiya ne.
Sai a karanta da Larabci sai ya fassara maka da Turanci, ko a karanta maka da Hausa, da Larabci shi kuma ya zo ya fassara maka da Hausa ko da Yarabanci. Shine lita'arafu din. Sai Allah ce to amma shi zancen kabila, ko kai Bahaushe ne ko kai Bature ne ko Inyamuri ne, ba shi ke nuna daraja ka ko rashin daraja ba. Ya ce inna akramakum indallahi mafi mutuncin ku a wurin Allah a taqakum, wanda ya fi ku jin tsoron Allah.
atqakum,
Da haka kenan duk wanda ya zama ya fi tsoron Allah shine mai mutunci a wurin Allah, ba magana wani yare ne yake yi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Haka yake.
To shine abin da ayat take gaya mana. Kada kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun, kuna da kyakkyawan koyi a wurin manzon Allah.
iswatun
Duk abin da manzon Allah yayi, wa ma yantiqu anil hawa, annabi bai magana ta son rai, in huwa illa wahayin yuha. Duk abin da kaga ya ce ayi kaza ko a bar kaza to wahayi ne. Shi yasa aka ce wa in tudi'uhu Tahtadu.
tahtadu.
In kun bi shi, to sannan ne za ku shirya. Kuma a ƙa'ida, idan manzon Allah ya yanke maka hukunci sai ka ji a zuciyarka baka ji daɗi ba, to a ƙa'ida ta addinin musulunci ka hita layin musulunci.
Subhanallah.
Shi yasa aka ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka. Allah ce ku ba za ku yi imani Allah ya anshi imanin ku ba, Allah ya yarda da ku, hatta yuhakkimuka, sai sun sanya ka kai annabi ka zama kai ne mai masa hukunci, fi ma shajara bainahum, cikin abin da ya gudana a tsakanin su. In wani abu ya faru tsakanin mumine, to za su je wajen manzon Allah ne su karanta mashi, shi zai yanke masa hukunci.
Gaskiya ne.
Kuma thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sai ya zama ba za su ji wani kunci cikin abin da ka hukunta masu ba. Wa yusallimu, su miƙa wuya da hukuncin da kai masu, tasliman, miƙawa, sannan aka yarda da imaninsu. To ina ne gizo ke saƙa? Shin idan ya zo kuka karanta mashi matsalai, shi zai ƙirƙiri hukuncin? A'a, sai Allah ce wa an hukum bainahum bima anzalallahu.
Gaskiya ne.
Ka yi hukunci tsakaninsu da mi za ka yi?
Bima anzalallahu.
Bima anzalallahu, da abin da Allah ya sauka. Fahkum bainahum bima anzalallahu wala tattabi ahwa'ahum amma ja'aka min alhaq likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja.
Wala tattabi amma ja'aka min al
Kenan duk abin da za ka yi masu hukunci, kai kuma za ka yi masu hukunci da abin da Allah ya saukar, ba kai ne za ka kirkira masu hukuncin ba. Shi yasa Allah ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin, ya ce fa ma minkum min ahadin anhu hajizi.
Gaskiya ne.
Saboda haka shi annabi shine mai yankewa al'umman musulmi hukunci, kuma ya yanke masu hukunci da abin da Allah ya saukar. Kuma duk wanda aka yanke hukuncin ya ji kunci, Allah ce ya fita musulunci. Shi yasa aka ce fal yahdhar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim.
aw yusibahum
Allah ce duk waɗanda suke sabawa umarnin annabi su ji tsoro, fitina za ta iya samun su. In dai har Allah mai girma ɗaukaka zai saukar da hukunci, annabi ya zo ya gaya muku ku saba, to in kuka saba kun ga naku ne za ku kirkira, to ba ku isa ku yi ittifaki ba, kullum cikin saɓani za ku ƙara rayuwarku. Saboda ai hukunci ne kenan wanda ɗan adam zai shirya. Shi kuma ɗan adam in ya zanna ya shirya hukunci, to dole sai ya san son zuciya irin nashi. Shi yasa Allah ya ba annabi sako ya ce ya kawo maku, shikenan.
Ƙwarai ko.
Kuma in kuka bar littafin Allah ba ku samun wurin tsayawa. Yanzu mu ɗauka littattafan mutane yanzu wanda ake karantawa. Akwai littafi ɗaya talin tal wanda in kana son shi aƙalla sai ka bada 500,000 a baka shi. Sannan a tattara ma mujalladin duk a littafi ɗaya yake, bolon 1, bolon 2, bolon 3, gashi nan mujalladi na ɗaya, na biyu, na uku, ga nan tari guda, sai kana da 500,000 a baka shi. To yanzu zan tambaye ka, su wannan littattafan ire-iren su, wannan yayi nasa, wancan ma yayi nasa, wancan ma yayi nasa, wanda yau irin littattafan da aka rubuta aka ce su ne na addini, na tabbatar idan kana so ka mallake su, aƙalla aƙalla in ka samu miliyan 50 ka sayi littattafai, wallahi sai ya zama akwai wanda baka saya ba duk da haka.
Ƙwarai ko.
Shi ma kuma mai shi yana can ya kasa ya tsare, yana so sai ka san shi ka yi hukunci da shi. To yanzu a batta ka yarda da tsarin littattafan malaman ma ya zama ka yi imani za ka karanta su ka je aljanna da su. To tambaya farko tukun, akwai wanda shi ɗin musulmi ne ya kuma yi imani da littattafan amma bai da kuɗin sayan su. To kuma sai ka san su sannan ka ibada da su. Magana shi in ka same su kuɗin sayan, magana za ka yi ta masara da shinkafa ko littattafan za ka sau? Ɗaya kenan. Kuma in ka sayi littattafan baka gama ba tukun, sai ka nemo mai koya maka, kuma in ya koya ma sai ka riƙe, in ka riƙe kuma sai ka yi aiki da su, sannan ka samu rahama. Kaga inda su za a aljanna, wallahi na riga ka shiga, tunda ni dai na farko ina da su kuma ina karantawa kuma ina gane abin da suka ce.
Ƙwarai ko.
Ka kai yanzu hidimar da ke gabanka na farko samo kuɗi tukun, sannan sai sawo su. Sannan bayan ɗaki wa naka na iyalinka da na matanka da na komai, sai fa ka ware masu ɗaki.
Dole ne.
Ƙato kuma. Hidimar da ke gabanka kuma wanda bai ruwa shi ɗakin.
Gaskiya ne.
Saboda ka san da takarda da ruwa ba ta haɗuwa, in dai za a yi ruwan sama ruwa ya ɗigo, to ka yi asarar su.
Ƙwarai ko.
Dole sai ka zama kana da ƙaton ɗaki na labarari wanda nan za ka riƙa tara su. Sannan akwai littattafan da ƙauye ba a koya su, don duk ƙauyen zai zama ba wanda ya san su.
Gaskiya ne.
Duk ƙauyen zai zama local government da yawa wanda idan ka kawo littafi ka aje ma wani littafi, wallahi tallahi wani malamin bai iya karanta shi, bai ma gane me aka rubuta. To kaga farko dole sai ka je babban gari, sannan an gaya maka, Sannan ka riƙe, sannan ka yi aiki. Kuma ka san da sani ne ba a yi masu wasali ba, sai ka yi karatun nahawu na gaske da sarraf da balaga da mantiki, ka iya karanta su ba wasali.
Gaskiya ne.
Ka san aljannan ɗan littattafan malaman nan ta yi komi wuya.
A ƙwarai ko.
Amma aljannan Allah simple ne kawai. In kai yanzu littafin Allah Qur'ani littafi ne kwara ɗaya, wala qad yassarna alqur'ana lizikri. Kuma yau in ka musulunta har kyauta ana iya baka shi.
Kwarai ko.
Yau ɗin nan ka musulunta ba cikin al'ummar musulmi, yau ka musulunta ka ce kana son Qur'ani, ina zai maka ya samu?
Babu, bai.
Amma kantocin wannan manya-manyan littattafan wa zai da baka su?
Wallahi.
Saboda haka Allah ce to shi annabi shi zai yanke muku hukunci, kuma ku ji kun yarda, sannan Allah ya yarda da imani. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran, za mu tada karatun nan gaba, an takuna lahum al-khiyaratu min amrihim.
Kwarai kuwa.
Shine nan Allah mai girma ɗaukaka ce laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun, kuna da kyakkyawan koyi ga annabi Muhammad, liman kana yarjullaha, ga wanda yake ƙauna Allah, yake fata haɗuwar shi da Allah ta yi masa kyau, wal yawmal akhir, kuma yake fatan haɗuwar shi da Allah a lahira ta yi masa kyau, wa zakara Allah kathiran, kuma ya ambaci Allah da yawa. Yace yaya?
ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
Kaji inda aka sha bamban da su munafukai. Su munafukai lokacin da suka ga ƙungiyoyi sun taho na mayaka, sai suke cewa kai, ma wa adana Allahu wa rasuluhu illa gururan. Allah da manzo ba su yi mana alƙawarin komai ba sai dai rudi. Saboda haka sun karaya har sun fasa yin imani. Sai Allah ce su ko masu imani na ƙwarai, walan mara almu'minun al-ahzaba, lokacin da suka ga ƙungiyoyin na kafirai sun taho, qalu, sai suka ce haza ma wa adana Allahu wa rasuluhu, wannan abin da Allah ya mana alƙawari kenan da shi da manzansa, wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, Allah da manzo sun yi gaskiya. Allah ce wa ma zadahum, bai ƙara masu komai ba illa imanan wa tasliman, sai dai imani da miƙa wuya. Dama akwai munafukan da suka riƙa tahowa suna gaya musu, suna cewa wallahi muna sanar da ku hattara, innan nasa allazina qala lahumun nasu Innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum.
Qad jama'u innan nasa.
Maimakon su tsorata, fazadahum Imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Imanan. Gaskiya ne.
Fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u ridwanallahi wallahu zu fadlin Azim.
Lam yamsashum. azim.
Kenan su muminai na ƙwarai, duk abin da zai zo ya hirgita munafukai, su kuma sai ma ya ƙara masu natsuwa.
Gaskiya ne.
Kaga wannan da suka ga ƙungiyoyin mayaƙan sun taho, sai suka ce qalu haza ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, wannan shine abin da Allah ya mana alƙawari da shi da manzansa, dama an ce za mu haɗu da su. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, Allah da manzo sun yi gaskiya. Wa ma zadahum, bai ƙara masa komai ba illa imanan, sai dai imani, wa tasliman, da miƙa wuya. Can kuma da aka ce allazina qala lahumun nasu, suka ce musu innan nasa qad jama'u lakum, suka ce kai, muna tabbatar muku mutanen nan sun yi shiri akan ku, su wannan muminai ne. Sai munafukai suka zo suna tsorata su, suna cewa wallahi mu gaya muku gaskiya, waɗancan mutanen sun yi shiri akan ku, wallahi ku yi hattara, mun ga irin matakan da suka ɗauka da kuma tanadin da suka yi. Innan nasa qad jama'u lakum, sun yi taro saboda ku, fakhshawhum, ku ji tsoron su. Fazadahum imanan, kawai sai wannan abin ya kara musu imani. Wa qalu, suka ce hasbunallahu, ai Allah ya ishe mu, wa ni'mal wakil, madalla da Allah ya zama shine abin dogaro.
Allahu akbar.
Fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin, sai ko Allah ya taimake su suka koma cikin ni'ima da kwanciya hankali, lam yamsashum su'un, daidai da ƙwarzane ba wanda ya samu. Wattaba'u ridwanallahi, sun bi abin da Allah ya yarda da shi, shine yardojin Allah. Wallahu zu fadlin azim. To shine nan ma Allah mai girma ɗaukaka ya ce mana gaba, minal mu'minina.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce minal mu'minina, daga cikin masu imani na ƙwarai, rijalun, akwai mazaje waɗanda sadaku ma ahadullah alai, mazan ƙwarai sun riga sun gaskata, wato sadaku ma ahadullah alai, sun yi gaskiya dangane da abin da suka yi wa Allah alkawari, ba su warware imaninsu ba. Faminhum, daga cikinsu, Man qada nahbahu, akwai wanda bukatarsa ta biya, shine yayi shahada. Dama ba abun da yake fata sai shahada.
Allahu akbar.
Minhum may yantazir, daga ciki kuma akwai wanda ya jinkiri, lokaci bai yi ba tukun. Allah ce wa ma baddalu, ba su canza alƙawarin da suka yi wa Allah tabdilan, canzawa ba. Saboda haka duk alwashin da suka ɗauka na cewa sun yi imani, ba wani abu da zai zo ya canza su, to ba su samu canjin ba. Duk ya matsin da aka shiga sun tsira da imaninsu. Akwai waɗanda kuma kaɗan suke jira su warware wannan imani. Sai Allah ya ce:
ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما.
Da kyau. Allah mai girma ɗaukaka ya ce liyajzi Allahu sadiqina, don Allah ya sakan kawa waɗanda suka yi gaskiya bi sidqihim, dangane da gaskiyarsu. Duk mutanen da suka yi ayyukan ƙwarai, to baka aikin ƙwarai kuma ka taɓe.
Gaskiya ne.
Allah ce wa yu'azzibal munafiqina, kuma ya azabtar da munafikai, in sha'a, in ya so, aw ya tuba alaihim, ko kuma ya anshi tubarsu in sun anshi tuba. Domin inna Allah kana ghafuran, domin shi Allah mai gafara ne, mai rufe laifi ne. Ghafuran Alaramma. Ya bahim.
Yabi.
20 ba.
Daidai.
Ya faro daga wa an tajma'u baina lukhtaini illa ma qad salaf inna Allah kana ghafuran. Kirga Alaramma.
Ɗaya.
Famsahu biwujuhikum wa aydikum inna Allah kana afuwan ghafuran.
Biyu.
درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا. فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا. فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا.
Biyar.
واستغفر الله إن الله كان غفورا.
Shida.
ثم يستغفر الله يجد الله غفورا.
Bakwai.
وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا. أولئك سوف نؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا. إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
10.
ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا.
Ɗaya.
قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا.
Biyu.
فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا. ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا. ويعذب المنافقين إن شاء ويتوب عليهم إن الله كان غفورا.
Biyar.
لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا.
Ɗaya.
ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا.
Biyu.
ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا. ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا.
Tara.
ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا. Jimla yabhin.
Sun cika.
Nan suke karewa gidan 20. Allah ce liyajzi Allahu sadiqina, don Allah liyajzi Allahu sadiqina, ya sakan kawa masu gaskiya bi sidqihim, da gaskiyarsu, wa yu'azzibal munafiqina, kuma ya azabtar da munafikai, in sha, in yaso kuma, au ya tuba alaihim, ko ya anshi tubansu. Inna Allah kana ghafuran, Allah mai gafara ne, rahiman, kuma mai jin kai.
Sadaqallahu alazim.
Muna fata Allah shi taimake mu.
Amin.
Allah ya ƙara mana nasara.
Amin.
Alarma, yau muna da tsokaci muhimmi.
Alhamdulillah.
Farko, wato boko zai iya zama ibada. Kada kullum idan ana magana karatu ka ɗauka wanda ya je yake karatu na likitanci ko na injiniya ko harkar boko, ka ce shi wannan abun da yake yi kwata-kwata duniya ce kaɗai yake.
A ciki ibada za ta iya shiga. Wannan wani karatu ne mai mahimmanci, mu maido hankalinmu wurin.
Gaskiya ne.
Kakka ɗauka wanda ya zama ilimin da yake yana kamar kuna makaranta, wannan larabci yake koya, wannan likitanci yake koya, sai ka ɗauka shi wannan iya duniya kaɗai yake yi, babu lahira wurin. Wannan kuma da yake koyon ilimin larabci, kila shi kaɗai ne yake yin ilimin addini. Ba haka ba ne. Duk abin da ka sani ana shigar da ibada a cikin shi.
Ƙwarai ko.
Mu ɗauka yanzu sai ya zama kayi karatun likitanci, mutum baya da lafiya, ka tausaya mashi a halin rashin lafiyar nan da yake ciki, ga kuma kana da ilimi na gane meye matsalar shi, kuma ka tausaya mashi, ko kuɗi ya ɗauka ya baka, to wannan aikin da ka yi ka samu lada.
Wannan gaskiya ne.
Abu ɗaya ne za ka tambaya shi ne ka ce to ilimin boko nan aya ko waɗanda ba ma musulmi ba ne, amma sun yi ilimi, ilimin da zai amfana da al'umma. Ai abin da Allah ya gaya maka, fa man ya'mal misqala zarratin khairan yarahu wa man ya'mal misqala zarratin sharran yarahu.
Ƙwarai
Ko mutum ba musulmi ba ne, in yayi aikin alkhairi, wannan aikin na alkhairin a duniyance sai ya samu sakamakon shi. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To ina so daga cikin ilimin muka kakka ɗauka yaranka waɗanda ka haifa ka ce kai lahira kawai ka sa gaba, gabaki ɗaya ilimin addini kaɗai za ka sa su, ba wanda za ka sa shi ya zama injiniya, ba wanda za ka sa shi ya zama likita, ba wanda za ka sa shi ya yi wani ilimi wanda al'umma za su amfana. Mu riƙe duk ilimin da ka san al'umma za su amfana da wannan ilimin, to ibada na shiga cikin shi.
Gaskiya ne.
Annabi Dauda ya yi ƙira. Shin yanzu daga cikin duk ilimin da za ka yi na sana'a ɗin nan, a cikin ilimin nan sai kai gaskiya, ita gaskiya ba ta da lada ne?
Tana da lada.
To me ake kira ibada? Ai duk abin da ya zama yana da lada, to wannan abin ibada ta shiga ciki.
Ƙwarai ko.
Kamar yadda a wannan ilimin kuma shi in kai ƙarya cikin ilimin nan kai cuci wani, sai a ce baka da zunubi?
Akwai.
To yana da kyau mu bambance, kai ya zama gabaki ɗayan 'ya'yanka ka tattara su kaf, ka tura su dukkan su ilimin addini zalla za su yi, ka ce ba za su yi wani ilimi na sana'a ba. Wannan ilimin sana'an shi ma ibada ne, akwai lada a ciki. Duk abin da ya zama al'umma za su amfana, to wannan abun lada tana shiga ciki.
Gaskiya ne.
Kakkai tsammanin wai kawai sai wanda ya san ilimin sallah, ya san ilimin azumi, sannan ya yi karatu akan rabon gado, ya san yadda ake sakin aure da maidawa, ka ɗauka wai wannan shine kaɗai ya karatun ibada. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Wannan shi abin da ya iya kawai, ya iya larabci. Kuma in tabbatar maka, da za ka yi ilimin injiniyarin ko kai ilimin likitanci ko kai wani ilimi na lissafi, sai ya zama kai mai gaskiya ne, mai riƙon amana, shi kuma wancan ya je ya yi ilimin addinin, ya san kowane irin karabusai na littattafai, in ya zama azzalumi ne ko macuci, wancan ya shi daraja ko a duniya ma kan aje lahira.
Wannan gaskiya ne.
Da haka farko abin da ake so mutum ya zama kahin ai maganar wani ilimi ya, farko ana so ya zama mutumin kirki, ya zama ba zai cuci kowa ba, ba zai zalunci kowa ba, kafin a fara tunanin ma me ya karanta tukun, ɓangaren addini ya karanta, a ɓangaren sana'a ya karanta, ɓangaren mene ne ya karanta. Farko tukun abin da ake nema wurinka, ka zama mutumin kirki.
Gaskiya, ya halin shi yake.
Yaya halinka yake, ya zama kai ba za ka cuci kowa ba, ba za ka zalunci kowa ba, ba za a haɗa kai da kai a yi wani zalunci ba.
Gaskiya ne.
Wannan shi ake nema a wurinka. Amma duk ilimin da ka sani mai amfani yana ma da tushe a ƙur'anance. Mu ɗauka yanzu ilimin likitanci, ai shi muka fara magana. Karanta tarihin Annabi Ayyuba, aka ce udhkur bi rijlika haza mughtasalun Baridun wa sharab.
Baridun.
Ilimin likitanci ne a wurin. Sannan ilimin injiniyarin ga yanan, wa shayatin kullu banna'in wa ghawwas wa akharina muqarranina fil asfad. Sannan ilimin lissafi da za a ce kaza a tara da kaza, kaza a cire kaza, je ka karanta yusikumullahu fi auladikum, zaka ji ana cewa a cire kaza cikin kaza, a hada da kaza, kaza a raba da kaza. Wannan duka ilimi ne na lissafi. To kakkai tsammani in kai wannan ilimin wanda zai amfani al'umma, ka ɗauka cewa wai baka da lada. Kai ai ko siyasa ka karanta ta jagorancin al'umma, saurara ka ji. Yanzu yau ɗin nan in kai karatun siyasa ka samu kuma matsayi a wannan siyasai, yau in kana so ta hanyar wannan mukamin da Allah ya baka, kawai sai ka hutar da kowa, ka gina katon masallaci. To ya za a ce mani kai kuma wai ba ibada ce kake yi ba nan?
Ibada ce.
Saboda haka in gwamna ka ci, in ciyaman ne ka samu, idan dan majalisa ka samu, kakkai tsammanin wannan abun wai ba ibada. Kan ma wani malamin addini ya riƙe ma kuri ya ce mu muka karanta ɓangaren addini, ku ba, saboda haka ba ɓangaren ku ba ne nan, ba ɓangaren da kuka sani ba ne. A'a, abin da zai yi ma wani lokacin kai baka iya shi. Kai abin da ka iya hukunci dai da shari'o'i.
Wannan gaskiya
Saboda haka kai ma kana da taka daraja, kana da taka kima, amma darajar ka ba ta goge ta wancan.
Ƙwarai ko.
Domin abin da zai yi daga kishin gide, kai sai ka miƙe tsaye ka daddaga yatsa, bai yiwu ba.
Wannan gaskiya ne.
Hmm?
Haka yi.
Ba mun bari ake gina ba a miƙe a ta jawo ayoyin da suka yi magana taimako, amma kaga tabarmin masallaci sun ki haɗuwa.
Wannan haka ne. Wani daga kwance sai ya
Amma shi wancan daga kwance kawai, daga kwance zai sa hannu ya ba da takardar da an ga shi ne sai an sara ma takardar, a kawo injiniyoyi a ci gaba da gini, a gina masallaci, a gina makabarta, in makabarta ce ma a kewaye ta.
Haka yake.
Duk wani abu da ake so a yi yana da wannan mukamin da saboda haka ku bari kada ku riƙa cewa wai wanda ya karanta ɓangare kaza ba addini ya karanta ba, ko ina addini na shiga. Duk wani abu da ya zama in an karanta shi ilimi ne da al'umma za su amfana, to mu sani cewa ko gidan biredi ka buɗe Alaramma, ibada na shiga wurin. Ba al'umma ka samu ma abun yi ba.
Haka yake.
Ka hana wani ya je ya zalunci ko cuta, zai samu abin da ya ɗauka ya je ya kai ma iyalin shi. To wannan abin da kai na taimakon al'umma baka cewa bai da lada wurin Allah. Yadda ka san a wannan gidan biredin ai akwai abin da zaka ya zama cuta ce.
Bare ko.
Sai a ce ba ta da zunubi.
Akwai zunubi.
To haka kuma wannan taimakon al'umma da kai shi ma yana da ladashi a wurin Allah. Aye abin da ta ce maka wa abudu rabbakum, sai ta ce ma waf'alul khaira la'allakum tuflihun, ku aikata alkhairi. To alkhairi bai da iyaka, tunda ce akai waf'alul khaira. Ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu, sai aka ce wa abudu rabbakum, gaban sai aka ce maku waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Kenan duk wani abu da ka san alkhairi ne wanda al'umma za su karu da shi, ilimi ne mai amfani. Yanzu ba ga waya an yi ana bugawa ba, duk inda kake duniya za ka kira. To yanzu da Allah zai taimake ka, kai musulmi ne ka samu wannan ilimin, to ci gaba kai a cikin addinin ka, ka ciyar da addini gaba, saboda za a yi abubuwa da yawa na amfani.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk abun da kaga ilimi ne da al'umma za su amfana, ga Annabi Dawuda, Allah ya ce mana wala qad atayna Dawuda minna fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wa tayr, sai aka ce wa alanna lahul hadida.
Bare ko.
Shi injiniya ne zai lankwasa ƙarfe yayi abubuwa na silke a ni'mal sabiqatin wa qaddir fi sardi wa amalu salihan inni bima ta'maluna basir.
fi sardi.
To wannan abun baka cewa sai aka ce kai yanzu walda kake yi, a'a kafinta ne kai, a'a gidan fiyo wata ka buɗe, a'a kai kila katako ma kawai kake saidawa, a'a duk abun da ka san kana yi al'umma za su amfana da wannan abun. Da Allah mai girma ɗaukaka ya ce wasadiqina wasadiqati, masu gaskiya maza da mata. Shin a cikin kasuwancin nan naka ba yadda za ka yi gaskiya?
Dole.
To ba ta da lada ita gaskiyar da kai wurin?
Akwai lada.
Kamar yadda in kai ƙarya wurin ai kana da zunubi ko?
Ƙwarai ko.
To wanda ya gaskiya ai yana da lada.
Yana da lada.
Kuma wanda ya taimake al'umma, tunda Allah ya ce awanu alal birri wat taqwa, wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi Wal udwan.
Wattaqwa. wal udwan.
Sai ka ƙoƙari ka taimaki al'umma suka samu abun yi, wani ya ɗauka ya je ta hanyar nan ma ya biya ma 'ya'yan shi makaranta, sai a ce baka aiki ba?
An yi aiki.
Saboda haka duk ɓangaren da kake, kakkai tsammanin kawai masu karantawa da rubutawa su kaɗai ne wai suke yin ibada. Kowane ɓangare kake, ƙudurce kawai za ka yi gaskiya, za ka riƙe amana. Wannan abun kowane aiki kake a cikin lada tana shiga wurin.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Domin samun ma al'umma aikin yi ba ƙaramin muhimmin abu ba ne. Yana daga cikin abun da muka gaya muku, ƙasar nan da take, ƙasar Larabawa da take ɗiban mutane ana kaiwa ana karanto musu aƙida kaɗai, ana maido mana su, ya zama mana guba. Saboda su abin da suka ɗauka, idan mutum ya buɗe wannan masallacin kawai yana wannan karan, sai riƙa cewa shi nan matsayin da yake, saboda haka wannan kujerar tashi tafi kowa, kowane aiki kake yi yana gabanka. Kuma ƙarshen ta a wannan wurin wacuwa yake yi.
Ƙwarai ko.
To sai ya zama an je an yayo maku mutum 1000 duka kuma aƙida kadai aka koya masu, sun zo kuma gashi sun waye sun yi karatu, kuma ba wannan karatun ba na sana'a ba ne kwata-kwata, to cutarwa ce.
Haka ne.
Saboda hamayya kawai za su yi ta yi tsakaninsu.
Tabbas.
Kowa gani yake yi idan wane ya bayyana to zai cinye rabon shi. Amma in ilimin sana'a ne, ya zama wannan ya karanci likitanci, wannan injiniya ne, wannan ya karanci ilimin kimiyya, kowa da abin da ya karanta, wannan zai tare can, wancan ya tare can, wancan ya tare can, sai ya zama kowa da ɓangaren shi. Amma sai ya zama kowa kawai da awa yake ta yi ta aƙida.
To.
Kuma da aka yayo na shekarar bana, na baɗi ma na tahe, waɗancan ma suna nan tahe, na shekara 10 ma sai sun tadda wasu. Kuma kowa ya dawo yana so al'umma hankalinsa ya dawo kan shi.
Ƙwarai ko.
Dole ya tsokano wata rigima, jama'a duk su mai doka hankali kan shi. Da haka ina son mu maido hankalinmu kan raba 'ya'ya su yi ilimin muka mabambanta.
Gaskiya ne.
Shi kanshi ilimin addinin da kake yi bai hana kuma cikin wannan ilimin addinin kuma ka je kai wani ilimin wanda kai kana kallon shi na sana'a ne. To shi ma na sana'a bari ɗauka shi wai shi zalla sana'a ne, ibada ne wurin. Ina fata ana gane karatu.
Gaskiya ne.
Yanda ka san zaka iya yin laifi da wannan abu, to haka kuma zaka iya yin aikin lada.
Kwarai ko, waya ce.
Kamar yadda mu ɗauka yanzu waya ɗin nan, cikinta wanda ya latsa karatu, wani kuma a cikinta ne zai latso kiɗi.
Kwarai ko.
Saboda haka duk wani abu da ka sani, in mota Allah ya baka ilimin da zaka kera, ko jirgin sama, in trader zaka kasa, duk wani abu da ka san ka aikata, Allah ce fa man ya'mal mithqala zarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. A cikin kowane abu ibada tana shiga. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka boko shi kan shi ibada tana iya shiga cikin shi. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Domin ilimi ne na sana'a, ka ɗauka ka ce to ai shikenan wannan ilimin duniya ne, ka ɗauka duk wanda ya yi shi wai a banza yake. A'a, za ka iya aikin alkhairi a cikin shi.
Kwarai ko.
Kai, Qur'ani wannan, ai kaga Qur'ani dukkan shi gaskiya ne ko? To da sai da Qur'ani kana iya zuwa wuta, saboda in ka sawo shi 5,000, ka ce wallahi kai ma 6,000 ka sawo shi.
Da rubuta shi ma malam mutum.
Rubuta shi ma.
Kwarai ko.
Misali ka sau kai ka ƙara kuɗi.
Tabbas.
Baka ci haram ba?
In ci haram.
Ka ci haram. Saboda haka kowane aiki kake ciki kana iya sa ikhlasi ka samu lada a wannan wurin. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Mu tai wani tsokacin alaramma.
Na'am.
Tsokacin da za mu shine, wato da ake cewa su wane yan bid'a ne. Ba ni Sunan Tirmidhi.
To.
Kaga kasa hadisi da ake yi, ana ce maka wannan hadisi sahihi ne, wannan da'ifi, wannan hasanun li ghairihi, wannan kuma hadisi. To a duniya littafin da ya fara kasa hadisai ya ce ga sahihi, wannan da'ifi, wannan hasanun ne, wannan kuma garibi ne, Sunan Tirmidhi shi ya fara yin shi. Gashi. Na farko, idan ka ce abin da annabi bai yi ba shi ake kira bid'a, to ya kamata ka gane kasa wannan hadisan da za a ce wannan da'ifi, wannan sahihi, wannan garibi, Imamu Tirmidhi shi ya fara sa shi a littafi a duniya.
To.
Saboda haka ya kamata ka gane shi ma wannan magana. To yau ya aka yi kuma in muna magana da ku sai ku riƙa cewa wancan hadisin da'ifi ne, wancan sahihi, wancan garibi, kuma ba a yi abin zamanin annabi ba, a yi zamanin sahabbai ba. Hatta shi kan shi Imamul Bukhari a cikin littafin shi da Muslim ba su kasa suka ce ma wannan hadisi da'ifi, wannan hasanun, wannan garibi. Imamu Tirmidhi shi ya fara wannan tsarin. Ashe kenan duk abin da yake burge su ba su ce mai bid'a. Dan da a ce ko mene ne abin da annabi bai yi ba ana kiran shi bid'a, to ya kamata a ce shi kanshi Bukhari ya zo da bid'a, dan sahabbai ba su rubuta littafi ba, shi kuma ya nemo takardu ya zanna zai rubuta littafi. Ya kamata a gane cewa to bid'a ce annabi bai ba, sahabbai ba su yi ba.
Kwarai ko.
To me yasa kuke kafa hujja kuma ku ce maulidi hujjar ku annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba? Shi kuma Imam Bukhari da ya nemo takardu ya zanna ya rubuta littafi, wa annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Shi ba wai magana bai ga sahabi ba, shi bai ga wanda ya taba ganin sahabi ba ma, shi ake ce matabi'i. To bai taba ganin shi ba. Da haka ka je ka duba Kitabul Ilal a cikin Sunan Tirmidhi, nan zai nuna maka shafi na 1153, nan zai nuna maka inda aka kasa hadisin cewa ga sahihi, ga da'ifi, ga garibi. Saboda haka in kana neman bid'a, da kaji mutum ya fara ce maka sahihi, da'ifi, garibi, hasanun da gairi, ka ce to ai bid'a ce ka zo da ita. Imamu Turmuzi shi ya fara yin wannan.
Kwarai ko.
Je ka duba Kitabul Ilal. Alaramma.
Na'am.
Muna da wani tsokaci kuma. Akwai wani dattijo da yake yawan ƙetare wajen layi, kuma ba ni son ɓangare shi. Ka san dalili?
Ai ya zama kan shi.
Saboda yana ɓangaren Baba na Jos.
To.
Eh, su ka san ba a san su da kulle kulle shari ba, to amma shi tsohon dandanan dattijon sai ga yana ta ƙetare wajen layi. To shi yasa bari ka ji bayanin da ya, alaramma. Bari ka ji bayanin da ya.
Wannan masassakin jami'ar da yake da shi, gwamnatin jihar Katsina ba ta isa ta yi jami'an ba yanzu, wallahi ba ta isa ba. Kuma ƴaƴa ne na musulmi sama da 1000 ake karantar da su Alkur'ani, ana zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka je ka gani.
Allah ya tsine musu albarka.
Amin. Saboda haka suna ba da kuɗi. To saboda haka suna ba da kuɗi, suna bi lungu-lungu, ƙauye-ƙauye, kwararo-kwararo, daji-daji, gari-gari, suna ba da kuɗi, Turawa suke ba su.
To baba, zan baka shawara gaskiya. Kai kana ɓangaren Baba na Jos, ba a san ku da sharri ba.
Wannan abun ka daina yin shi, ba kyau, sharri babu kyau.
Gaskiya ne.
Kuma ka ƙyale 'yan tawaye, su aka sani da sharri da ƙazahi da ƙage. Amma ku ɓangaren Baba na Jos, ina jawo hankalinka baba, ka daina wannan abu, saboda ba abin da Baba na Jos zai koya muku kenan.
Gaskiya ne.
Ina jawo hankalinka, ban son mangarinka kwata-kwata. Amma yanzu saboda Allah ka ce wai ina da jami'ar da gwamnatin Katsina ba ta iya gina ta, kuma wai ciki ba abin da ake yi sai zagin Annabi.
Katsina. To.
Zagin Annabi fa. Kuma duk al'ummar musulmi su bari a zo a zanna ita zagin Annabi. Kuma ka ce tura na kawo min kuɗi, ina bi ina taraba kuɗi.
Ƙauyuka.
Ƙauyuka ƙauyuka, wai lungu nake bi kawai ina taraba kuɗi. Eh? Dan Allah wannan ba halin ku ba ne. Kana ɓangaren Baba na Jos, ba a san ku da sharri ba. Dan Allah wannan sharri ku ban mai yan tawaye.
Gaskiya ne.
Eh, ba halin ku ba ne baba. Kai ɓangaren Baba na Jos kake, ba a san ku da baba bai koya muku wannan ba. Kuma kamalan kuma kawai in aka kalle ku, aka kalli ɓangaren yan Jos, wallahi da ladabin ku da biyayya da kuma biyayya ga manya da jagorancin ku bai ma yi kama ba kwata kwata, ba iri ɗaya ba ne. Dan haka ina baka shawara baba, ka bar sharri.
Ƙwarai ko.
Kai ɓangaren Baba na Jos kake. In dai za ka bi ka'idoji na Baba na Jos, Baba na Jos ba a san shi da sharri ba. Ka daina, ka bari baba. Ina jawo hankalinka tsakani ga Allah.
Hattara.
Eh, ka ce wai na gina katuwar jami'a an tara yara ana zagin Annabi.
Ka.
Dan Allah baba ka bari. Wallahi kana yawan ƙetaro jallahi kuma ban so in mangare ka tsakanina da Allah.
Yayi hattara.
Eh, a Allah rahma. Bari mashi kaushin harshe ai baba ne.
Gaskiya ne.
Eh, ka shafa sama sama a hankali. A hankali, yana cikin inuwar Baba na Jos. Eh, yana cikin inuwar Baba na Jos. Dan Allah da Annabi ka daina wannan abu.
Amma da yayi sharri.
Allah rahma.
Alhaji.
Bari mu gangara wurin masu masu kiran waya.
Tambayoyi ba.
Assalamu alaikum. Barka da shigowa. Barka da zuwa. Barka da zuwa. Alarama. Bari mu gani ko network ɗin nasu zai seti.
To.
Barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam, da wa muke magana daga ina?
Alai alai na wuni.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Gajiya aiki ya zita haji mala.
Alhamdulillah, da wa muke magana daga ina?
Kana magana da Haya Ma'azu daga Abuja.
To, Yahaya Ma'azu, Abuja.
Eh, mala ya zita haji. Masha Allah. Na kira fatan alkhairi.
To, masha Allah, Malam Yahaya Ma'azu, muna godiya sosai, Allah ya kara mu rayuwa albarka. Alam, barka da shigowa.
Salamu alaikum malam, barka da wuni.
Yawwa, alhamdulillah, da wa muke magana daga ina?
Ana magana da Aminu daga Yola.
Aminu daga Yola.
Eh, malam Aminu daga Jimeta ba.
Jimeta, to ya Jimeta?
Ah, malam, alhamdulillah, ya gari ta.
Alhamdulillah.
Malam, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara nasara.
Alhamdulillah, muna gaida mutanen Jimeta.
Eh malam, ai aka ce na rayu sha kallo, ashe wanda aka lufa din ma ba da su za mu fara ganin kallon.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. To ai haka abun yake.
Malam, yanzu muke shan kallo, ai an ce mana na rayu sha kallo, ashe mu ne za mu sha kallon da kallon ma ta kusa.
Wallahi ka gani kallon kusa yake, ga yana ana ta sha.
Ai malam, muna shan kallo, wasu kuma suna shan haushi.
Wasu suna shan haushi, haka yake. Ai ka san abin da ke ka san abin da ke faruwa?
Ya balla. Eh malam.
Da aka ce na raye zai sha kallo, akwai wanda zai zama radda aka yi wannan karatun washe gari ya rasu, wani kuma bayan sati ɗaya, wani bayan wata, wani bayan shekara.
Tabbas.
Gaskiya ne.
To mu ma abin da yasa kaga wannan karatun bana yana neman shekara wajen 18 da aka yi shi. 18 zuwa yanzu kuwa Shekara 8 kenan ko?
8 kenan.
To kaga da Allah ya raya mun ga muna ta kallo.
Ƙwarai ko.
A muna shan kallo, muna shan kallo sosai malam.
Allah, alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Arziki, Allah ya kawo manyan manyan kuɗi.
Amin, Allah ya ƙaro su.
Allah ya taimaka, da da Allah ramma da Malam Bishir mai kwamfuta duka.
To duka suna ji kuma suna godiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana daga ina?
Malam, kana magana da Mujahid Haruna daga Gamsarka.
Gamsarka wace ƙaramar hukuma ce, wani state ne?
Auyo Local Government.
Auyo Local Government.
Jigawa.
Eh, Jigawa.
Jigawa State kenan.
Ya malam, muna fata alkhairi.
Alhamdulillah, to ya Auyo?
Lafiya kalau malam wallahi.
To alhamdulillah, san da ƙoƙari.
Allah ka lafiya.
Muna godiya, Allah ya ƙara mu rayuwa albarka.
Malam, ga wani da zai fata alkhairi malam.
To bashi.
Ana ina wuni?
Lafiya, ya sunanka?
Sunana Abba Dauda.
Abba Dauda, kai ma Auyo kake?
Eh, mu ma muna nan Auyo.
To ya Auyo?
Lafiya lau.
To alhamdulillah, muna godiya Malam Abba.
Allah ƙara nasara.
Amin, shukran, jazakallahu khairan.
A gair aran ma.
To arama yana jin kai, na godiya kuma.
Yawa, ya an yawa.
To illa masha Allah. Barka da shigowa dan uwa. Da wa muke magana daga ina?
Sunana Aminu daga jihar Kogi.
Aminu daga jihar Kogi.
Muna lafiya.
Lafiya kalau Malam Aminu, ya ƙoƙari?
Lafiya lau.
To alhamdulillah.
Adalla.
Muna godiya Malam Aminu.
Oh, muna miƙo gaisuwa.
To alhamdulillah, ya jihar Kogi?
A jihar Kogi lafiya lau inda muke.
Wani gari kake a jihar Kogi?
Muna nan abun nan kusa da Okene, Osaran Gada.
Tsaron Gada.
Eh.
To alhamdulillah, ka gaida mutanen nan inda kuke. To masha Allah. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Akar maka barka da ƙoƙari.
Barka da ƙoƙari, ya kasuwa? Na ganka kasuwa.
Eh lalle muna kasuwa daga wata malam.
Ba ku tashi ba kenan.
Wallahi.
To daga ina?
An wani lafiya?
Lafiya lau, daga ina kake magana?
To daga nan Aburkos, Muhammad Zakariya.
Daga ƙasar, a'a, daga ƙasar Muhammad Zakariya kamun garo dai gaskiya.
Wallahi malam, gaskiya na sha mangara malam.
Malam Yunusa ke mangara ka ina ga.
Wallahi ka. Kai malam, san da ƙoƙari malam.
Alhamdulillah, ya Abrikos?
A lafiya kalau malam, ya jihadi malam?
Alhamdulillah, ya kasuwa?
To kasuwa alhamdulillah.
Allah shi ƙara buɗe.
Malam, muna shan karatu fa, Allah saka da alkhairi.
Gaskiya gaskiya ana shan karatu malam Zakariya.
A shan karatu musamman wannan amsa da aka fara ta guda 100 ɗin na malam ka, alhamdulillah.
Amsa 100 ba.
Bai malam, ta ba da ma'ana sosai malam.
A ƙwarai ko, sosai sosai.
Ni da ina cikin ina cewa a shi malam me saboda me zai kula waɗannan mutanen. To da aka ba da amsa daga kai na ce lalle malam gaskiya Allah ma baiwa.
Ai amsa 100 maganin masu kare suna.
Wallahi malam, wannan amsar ka mutanen da suka gane Qur'ani malam wallahi ba su lissafuwa.
Ai ka san ni da suke cewa ba kaza cikin Qur'ani, wato kar ai mamaki saboda ba cikin shi suke neman ilimi ba kuma ba su san shi ba. To idan mutum bai san abu ba ya ce babu, ai ba mamaki. Amma ni shawarar da na so ba su su riƙa cewa ba su ga kaza ba.
Gaskiya ne.
Amma su ba cewa Yawa su ba cewa babu.
wallahi haka ne malam. Gaskiya ne. Ai tunda Allah ya ce akwai, to bai kamata mutum ya ce babu. Ba ka ce a ni ban sani ba.
Shikenan kawai, shikenan. Kuma ka je ka kewayo baka gano abu ba, shi ya nuna babu.
A ina.
Mu ɗauka ɓangaren neman kuɗi. Yanzu mutum nawa ne, bari mu misali da Kano. Mutum nawa ne yanzu Kano yake nan aka haife shi kuma ya kai shekara 50 Kano amma bai da miliyan 10?
Haka yake.
Ko ba za a samu ba?
Wallahi suna ba su lissafa. Ba su lissafa malam.
To sai ya nuna shi da ya ta kewayawa bai samu ba, babu kuɗi Kano.
A ina.
Amma mutum nawa ne ya samu kuma? Wani daga ma wata ƙasar yake, ba ma ɗan Kano bane, ya zo Kano ya yi kuɗi. In ana neman miliyan biliyan 10 ma bata zama aiki wurin shi ba.
Gaskiya ne.
Wallahi haka ne, tabbas.
To dan ka gaza samo abu ba shi ya nuna babu wannan abu. Ka ce kai baka samu ba.
Wannan gaskiya ne.
Shikenan, sai a gwada maka.
Kwarai kuwa.
To alhamdulillah, Malam Muhammad Zakariya.
Gaskiya malam. Akwai wani bawan Allah ma yana cewa wai da Allah wani tambayi malam, wai malam mutum ne ko aljanna ce? Ce na. Wani amsa da aka bada ce wai mutum ne ko aljanna ce, ina.
Eh, mutum ne.
Ba kwanta tare ba ne.
Mutum ne, dan gidan Alhaji Ibrahim Masussuka ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Eh, dan gidan Alhaji Ibrahim Masussuka ne, ƙwarai da gaske.
Da Allah saka da alkhairi, malam. Bara godiya, malam.
To Allah ya sa albarka, muna godiya.
A gaida Adam.
Muna godiya.
Mai yin tsayin daka akan komai.
Eh, duka.
Wani daga ma wata Ya zo kanan yayi ana neman miliyan biliyan.
Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Yawwa.
Barka dai na wuni malam.
Da wa muke magana daga ina?
Ina magana da Bashir Abubakar Dan Bauchi, mazaunin Gwagwalada.
Gwagwalada Abuja kenan ko?
Eh.
To ya Bauchi, ya kuma Abuja?
Lafiya kalau, alhamdulillah malam, ya ijtihadi ya ƙoƙari malam.
Mun gode Allah.
Malam, karatu yana tafiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, kuma mutane suna fahimta sosai.
To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya ƙara mana nasara.
Amin malam, ba abin da zamu ce dai Allah Ubangiji ya ƙara maka ƙarfin gwiwa.
Amin, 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 muna godiya, Allah ya amsa.
Ina maka fatan alkhairi, ga wani alaran ma zai gaishe ka.
To. Alaramma, barka da ƙoƙari.
Abubakar Dan Bauchi, mazaunin Gwagwalada.
Kai ma dan Baucin ne? Magana cikin randin ko? Bari mu magana shi. Barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Network kira ba a jin shi.
Karan kallah, ina wuni?
Da wa muke magana daga ina?
Ina wuni malam, ana magana da Adamu Wambaukin Kano.
To ya Kiro, ya Kano?
Lafiya kalau, ya karatu malam?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Masha Allah, alhamdulillah malam, Allah ya saka muku da alkhairi.
To amin, ka gaida mutanen Kiro. Alarama, kar a gama ba a saurare ka ba, me ke tafi da kai?
Akwai malaminmu na farko.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Peace Ambassador.
Na'am.
Barka da wannan lokaci.
Na'am.
Ya ce malam, sunana Alaramma Ishaqa.
Na'am.
Mutumin 'yan ɗaki ne.
Na'am.
A nan jihar Katsina kenan.
Na'am.
Ya ce ina turo maka saƙon gaisuwa daga nan garin Abeokuta.
Na'am.
Ya ce tare da ni kuma akwai Ismail Ɗahiru.
Na'am.
Mutumin Ƙayoki ne.
Na'am.
Da kuma Awal Ismail Ganga.
Na'am.
Shi ma duka ɓangaren Daura kenan. Da kuma Zahara Abubakar, shi ma mutumin Ƙayoki ne.
Na'am.
Da kuma wato Ogan Ƙarshe.
Na'am.
Duka dai abokansu ne, shi kuma mutumin Zamfara ne.
Na'am.
Da kuma Usman Halilu, mutumin Ƙayoki.
Na'am.
Ya ce malam, lokaci ba zai bari duka in lissafo ma al'ummarmu da muke tare da sunan muna sauraron karatunka ba.
Gaskiya ne.
Ya ce muna miƙo gaisuwan gare ka da fatan alkhairi daga ƙungiyarsu ta masu gwangwan a kuma garin Abeokuta.
To alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya, sakonninku duka sun iso Masussuka Media kuma muna godiya. Muna fata Allah ya ƙara mana nasara, ya ƙara mana taimako.
Amin.
Mun gode sosai. An wa barka da zuwa.
Salamu alaikum malam ya shak.
Yawa, da wa muke magana daga ina?
Kana magana da Ibrahim daga Algeria.
To Malam Ibrahim daga Algeria, kana da minti 1 tak.
Kai gaskiya malam, ina mika gaisuwa da fatan alkhairi ga nan abokaina su Ahmed, su Mamman Sani, su Babangida, su Rabiu suna gaishe da kai.
To alhamdulillah, ka ce muna gaida su, muna musu fatan alkhairi.
Wallahi malam, muna jin daɗin karatu sosai sosai, wallahi muna jin daɗi.
Alhamdulillah, to ka gaida mana mutanen Jazair, ka ce muna musu fatan alkhairi. Lokaci kuma ya mana halinsa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.